A wannan bidiyon, 'yan uwa, zan nuna mana hanyar da za ka yi amfani da wayarka ko da ta fashe. Misali, kamar yadda kuke kallo, za ga idan kana so ka shiga wani application ɗin a wayarka, ko kana so ka yi wani abu, za ka ga watakila nan ya fashe, ko nan ya fashe, ko nan baya dannuwa, ko kuma kana so ko wayar taka ta kasance mai abin sha'awa wanda ba irin sauran ta abokananka ba. Kai tsaye za ka ga za ka sa abubuwan ka anan haka. Kamar yadda kuke kallo, za ka iya shiga duk abin da kake so cikin sauƙi da kwanciyar hankali da ka danna wannan abin. Kai tsaye da ka danna nan, komai na wayarka zai zo. Kai tsaye sai ka shiga abin da kake so, ko da wayar taka ta fashe ta nan, ta nan, ta nan, wannan application din zai taimaka maka wurin amfani da ita cikin sauƙi. Assalamu alaikum warahmatullahi wa barkamu da warhaka, sannan mu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan sabon bidiyon ne naku kamar kullum, Hamza Salisu. Bidiyon mu ne yau bidiyo ne da zai mana bayani akan hanyar da mutum zai amfani da wayar shi idan ta fashe. Kuma wannan hanyar zaka iya amfani da ita ko da wayar ka bata fashe ba. Domin sau da yawa za ga mutum yana amfani da wayar shi, wani wurin baya dannuwa, za ga can baya dannuwa, can baya dannuwa. To da haka na kawo mana wani application wanda zai yi amfani a iya gefe guda, za ka yi amfani da duk application ɗin da kake so cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Kuma kamar yadda na faɗa da farko, idan ma wayar ka bata fashe ba, za ka iya amfani da wannan application ɗin domin zai baka dama ka ɗan canza style ɗin wayarka. Misali, da sai ka shiga can, ka shiga can, za ka shiga application, amma nan kana danna abu kaza zai buɗe maka duk wasu application naka, sai ka shiga duk wanda kake so. Da haka wannan application ɗin na tabbata da zai burge mutane da dama. Amma kafin na fara yi mana bayani akan wannan application ɗin gadan-gadan, dan uwa, kar ka manta ka danna wannan bidiyon alamar like, sannan ka share domin yan uwanka da yawa su ma su gani su amfana. Idan kuma dan uwa kana kallon bidiyon mu a YouTube, kai tsaye zaka karanta, zaka danna nan kan sunan wannan bidiyon, kana dannawa zai nuna ma a ce ma wannan shine link din wannan application din. Kana dannawa kamar haka zai kawo ka wannan shafin wanda ake bayani akan wannan application din da yaren Hausa. Kai tsaye zaka jawo a haka, kana jawo a nan ƙasa zaka ga an ce ma nan shine da nan, kana dannawa zai fara yi maka installing din wannan application din cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Bayan ka ɗauko, dan uwa, kada ka manta ka danna wannan bidiyon alamar like, sannan ka yi subscribing ta yadda daga mun ɗora sabon bidiyo za a sanar da kai. Bayan ka ɗauko wannan application din, kai tsaye kamar yadda kuke kallo zai zo maka kamar haka akan waya. Kai tsaye zaka zo ka danna shi. Bayan ka danna shi, sai ka zo ka danna shi nan misali, sai ka ba wannan application din dama. Kai tsaye zai jawo maka a daidai inda yake. Kai tsaye zaka zo ka ba wannan application din dama, sai mu zo mu danna haka, kashi zaka mun ba shi dama. Sannan ka zo misali sai ka zo ka ƙara dannawa haka, sai ka ƙara kunna wannan application din, sai ka jawo ƙasa, sai ka nemo wannan application din kamar yadda kuke kallo. Gashi a nan gurin, sai mun ba shi dama. To kamar yadda kuke kallo, yanzu haka duk damar da yake buƙata mun ba shi. Kai tsaye yanzu sai ka fito da wannan application din. Yanzu ya zaka yi amfani da wannan application din? Misali, yanzu idan wayarka ta fashe ko kuma wani gurin baya dannuwa, yanzu misali idan ka danna haka za ga watakila wayarka anan baya dannuwa, ko nan baya dannuwa, ko irin na ko wani guri baya dannuwa. To wannan application din zai taimaka maka. Yanzu misali ka zo ka danna haka, bayan ka danna haka za ga duk application din da ka shiga, misali application 10 da ka shiga a yanzu nan, zai zo maka su haka. Kai tsaye kamar yadda kuke kallo, komai anan zaka gan su, duk wasu abubuwa da kai a shiga, duk wasu application da ka shiga a yanzu nan. To yanzu misali idan kana so ka amfani da application din da baka shiga a yanzu ba, kana so ka yi amfani da shi, kai tsaye zaka zo ka danna nan. Kamar yadda kuke kallo, duk application din wayar ka za ka gansu anan. Misali yanzu idan wayar taka ta fashe a nan ne ko anan, kai tsaye wannan application din zai baka dama duk wani application ka yi amfani da shi cikin sauƙi da kwanciyar hankali ba tare da sai ka yi amfani da duka screen ba. Kai tsaye misali idan ka tashi haka, kai tsaye zaka yi haka. Yanzu misali idan kana son ka shiga wani abu, ba dole sai ka yi amfani da minimize ba, ka yi haka haka. Wannan application din cikin sauƙi da kwanciyar hankali zai nuna maka duk application din da yake kusa da wayarka. Ok yan uwa, kamar yadda ku gani a nan bidiyon namu zai da saya. Idan wannan bidiyon ya burge ku, kada ku manta ku danna mai alamar like, sannan ku share, domin hakan yana ba mu ƙarfin gwiwa na ci gaba da kawo muku bidiyo masu amfani. Da wannan nake ce mana assalamu alaikum.